I am Najatu Muhammad, the founder and chairperson Board of Trustees.
Ni ce Naja'atu Muhammad, shugabar kwamitin amintattu ta ƙungiyar matasa mai taken Northern Stars.
No surrender.
Babu gudu babu ja da baya, kuma babu ban haƙuri ga Nuhu Ribadu.
I'm speaking in response.
Waɗannan kalaman nawa martani ne ga barazana da kuma razanarwa da nake fuskanta a baya-bayan nan daga Nuhu Ribadu ta hanyar amfani da karnukan farautarsa da kuma lauyansa Ahmad Raji.
Regarding my statement that the then chairman of the EFCC had publicly accused the then governor of Lagos State.
Biyo bayan kalamaina da ke cewa shugaban hukumar EFCC a wancan lokacin Nuhu Ribadu ya fito bainar jama'a inda ya kwatanta gwamnan jihar Lagos na wancan lokacin Bola Ahmad Tinubu da zama kasurgumin ɗan rashawa, ma'aikacin gwamnati wanda bai isa ya guje wa shari'a ba.
While I acknowledge that Nuhu Ribadu might have forgotten or chosen to retract his comments from the past.
Duk da cewa watakila Nuhu Ribadu ya manta da waɗannan kalamai ko kuma ya zaɓi ya janye kalaman nasa na baya, ina tsaye tsayin daka kan kalamaina, kuma ban amince cewa akwai buƙatar na nemi gafararsa ba. Wai wa ma zan ba haƙurin takamaimai? Shugaba Tinubu da mai bashi shawara kan harkokin tsaro a yanzu ya zarge shi da cin hancin a baya, ko kuma Nuhu Ribadu da ya zaɓi ya ce ya manta kalamansa. Ba zan taɓa janye kalamaina ba, kuma ba zan taɓa ba da haƙuri ba. Kalmomina daidai suke da fahimtata kan wannan dambarwa, la'akari da abin da ke faruwa a ƙasar nan. Kuma ban yarda cewa akwai buƙatar neman gafara ba. Ba zan taɓa yin wasa da ƙimata don farantawa Ribadu da karnukan farautarsa ba. Ina ƙara jaddada cewa ba zan janye kalamaina ba, kuma ba zan taɓa neman gafara ba don kawai na bayyana gaskiya kamar yadda na ganta. Nuhu Ribadu, kamar yadda ka yi barazana kai ni kotu, to ka gaggauta yin hakan don babu abin da zai rufe min baki. Dole ka fahimci cewa baka isa ka yi min barazana ba. Kai, babu wanda ya isa ya zare man ido. Ina rayuwa ne don mutane masu kima ba irin ka ba.
Not for people like you. I have over the past 48 hours
Cikin sa'o'i 48 da suka gabata, na fuskanci ƙalubale da barazana iri-iri da kuma kiraye-kiraye da ke bayyana cewa ka aiko karnukan farautarka da su kama ni.
Need to notify me before arresting me. If this is the new standard of operations.
Sai dai kuma abun kunya ne a ce karnukan farautar taka sun sanar da ni kafin su kama ni. Da wannan ya kamata 'yan Najeriya su gane dalilin da ya sa masu laifi ke ƙin kamuwa, a lokaci guda kuma ake cin zarafin 'yan gwagwarmaya masu faɗar gaskiya.
And threatened. Finally, I have just received
A ƙarshe, na samu gamsassun bayanai cewa ana shirin amfani da ɓangaren shari'a don tilasta ni na janye kalamaina. Nuhu Ribadu, ka yi abin kunya. Ka bai wa kanka kunya. Ka bai wa shugabanka kunya. Sai dai baka isa ka yi min barazana ba, kuma zan ci gaba da faɗar gaskiya yadda na fahimce ta.
I refuse to be intimidated. I will continue to tell the truth as I understand it. And let me tell you,
Kai, bari ma ka ji, babu wani adadi na barazana da za ka iya yi min. Babu wani gidan yari a duniya da Naja ke tsoro. Gidan yarin da nake tsoro kawai shine gidan yarin da dukkaninmu za mu shiga, wato kabari. Kai, ko kabarin ma bana tsoro domin ina da kyakkyawar alaƙa da mahaliccina.
So Nuhu Ribadu, do your worst.
Don haka Nuhu Ribadu, ka yi duk abin da ka ga dama, shine na fi so. Ina tsaye kyam kan kalamaina kuma zan ci gaba da faɗar su. Babu abin da ya dame ni da yadda ka fahimce su ko kuma matakin da za ka ɗauka. Allah ya albarkaci tarayyar Najeriya. Na gode.
DW Hausa, Hausa, Hausa.